نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 28 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 12 miladiya 2019. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, a wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 139 a wannan littafi. Muna kuma cikin babi ko fasli na 40 wanda yake magana akan abin da mutum zai faɗa yayin da ya ci ko ya sha, abin da zai faɗa na godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma abin da zai faɗa na zikiri a farkon cinsa ko shansa da kuma bayan ya kammala. A kafanin mu ci gaba da sharhin waɗannan hadisai wanda mun fara a wancan satin, akwai ƙarin bayani dangane da abin da muke ciki yanzu na bikin Kirsimeti na wanda abin nan mabiya addinin Kirista suke yi a wannan rana. Da yawa mutane suna tambaya dangane da halaccin taya wato Kiristoci murnar wannan ranar. Wasu ma suna hikaitowa cewa wasu daga cikin malamai sun ce yana daga cikin kyakkyawan zamantakewa da zaman lafiya da girmama juna cewa a riƙa taya su murnar wannan zagayowar wannan rana. Na jin tun kusan shekaru da suka wuce na yi magana akan abin da ya shafi kyautar da za a bayar a wannan ranar, da na rubuta a shafi na na Facebook, kuma na ji a cikin fatoyin Rahama ma na sha magana akan wannan. Da muka yi bayanin cewa kyautar da za su bayar, muna da ruwayoyi daga magabata kamar Umar ibn al-Khattab, kamar Ali ibn Abi Talib, kamar Anas, Abu Barzah al-Aslami, Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda suka zo a cikin littattafai na magabata kamar Musannaf ibn Abi Shayba, Sunan al-Kubra na Baihaqi, da kuma wasu daga cikin malamai manya suka rubuta a littattafansu kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. A ciki duk suna nuna cewa abin da ya shafi abin da za a baka a cikin irin wannan idi nasu, ba masu kaɗai ba har na maguzawa, abin da za su baka na kyauta inda bai danganci yanka ba, to kana iya karɓa, wata ganima ce Allah ya kawo maka. Saboda haka su su je can da bikinsu, kai kuma karɓa abin da suka baka ka amfana da shi. Wanda ba shi da alaƙa da taya murna. Sun bambance tsakanin wannan da abin da ya shafi taya su murna da tarayya da su cikin farin ciki da wannan ranar, inda ba a samu wani saɓani ba cikin malamai. Duka mazhabobin nan guda huɗu da aka sani waɗanda su ne ake bi a duk duniya, mazhabar Abu Hanifa da ta Imam Malik da mazhabar Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad da malaman da suke ƙarƙashin waɗannan mazhabobi, ba su da wani saɓani dangane da haramcin mutum ya yi tarayya da su wajen nuna farin ciki da wannan rana. Saboda akwai bambanci tsakanin Abin da ya shafi zamantakewa ta yau da gobe da kuma abin da ya shafi aƙida, wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin aƙida ta gaskiya, ya kuma bayanin aƙidar da ba ta gaskiya ba. A duk wanda yake cikin abin da yake saɓan Allah ne, baya halatta ka taya shi murna da wannan saɓan Allah da yake yi, ko da kuwa saɓan Allah ne bai kai ga kafirci ba. A ce wani yana da ranar da yake ta shan giyarsa, in ta zagayo ka taya shi murna ranar shaye-shayensa ta zagayo. Ina jin babu wani wanda zai ce hakan da za ka yi abu ne mai kyau. Ko ranar zinace-zinacensa, mazinaci ne, ka taya shi yayin da yake cikin wannan harka ta saɓan Allah, ko ɓarawo ko wani abu mai kama da haka. Ko saɓan Allah ne, baya halatta ka nuna farin ciki da cewa ranar saɓawa Allah ta zagayo, don haka kana taya masu saɓan Allah farin ciki akan saɓan Allah. Ba na jin akwai wani musulmi da zuciyarsa za ta faɗa masa cin yin hakan daidai ne. To bare kuma abin da yake kafirci, kafirci ma ba ƙarami ba, domin kafircin jingina wa Allah ɗa wani yana daga cikin manya-manyan kafirci. Allah subhanahu wata'ala cewa yi takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi yadda sama da ƙasa suke fusata yayin da za a ce Allah yana da ɗa. Allah ce takadu samawatu yatafattarna minhu, sama ta kusa ta tsatsage saboda wannan magana mummuna. Watan shaqqul ardu, ƙasa ta kece, wata khirrul jibala hadda, dawar watsu su rushe su rugurugu, an da ar-rahmani walada, saboda sun yi da'awar Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, ba kuma zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba Allah ce a ce ya riƙi ɗa. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya suranta mana yadda dukkan manya-manyan halittun Allah hankalinsu kan tashi yayin da za a jingina wa Allah ɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa yasubbu ibni Adam wa ma yanbaghi lahu dhalik. Dan Adam yana zagi na, bai kuma dace ya zage ni ba. Yana cewa ina da ɗa alhalin ba ni da ɗa. Yana cewa ina da mata alhalin ba ni da mata. Wato cewa Allah yana da ɗa zagin Allah ne. A ce kuma wani ya yi fatawar cewa babu laifi ranar da za a yi wani zami aƙidar Allah ya haihu zai zo yana wannan murna, kai kuma kana taya shi murna, kuma sunanka musulmi. Ba na jin akwai wanda ya san shari'ar musulunci da girman aƙida da take. Babu wani cin karo tsakanin aƙidarka da aƙidarsa. Ba a ce ka hana shi ba, ba wanda ya ce ka hana shi ko ka tada hankali saboda yana yi, amma ka sani cewa a sha'anin aƙida babu magana tarayya. Dan zaka ji wasu suna cewa, har ma daga wanda suke da'awar malinta, cewa to mutanen nan fa mu fa in ranar sallar mu ta zo suna taya mu murna, amma su tasu ta zo mu ki taya su murna. To kaga a nan yana ɗaukan addini kamar ka bani ne in baka, kamar wata musanya ce, ka yi min nima in yi maka. Saboda kana ziyartar masallaci, nima in riƙa ziyartar coci. Saboda me? Saboda ba zai yiwu muna zaune tare kana zuwa ka ziyara masallacin mu kuma ki zuwa ziyartar cocin ka. Wannan ba tunani ba ne na wanda ya san girman aƙidar musulunci. Aƙidar ka ce ta nuna cewa wannan abu ba ƙaramin laifi ake wa Allah ba. Saboda haka akwai bambanci tsakanin ka ba shi da lafiya ka je ka dubo shi, yana buƙatar wani taimako ka taimaka masa, ka yi masa ihsani, ka kyautata masa. Wannan ba shi da alaƙa da wannan. Dan wasu su ce maka ai Allah ya ce la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, cewa Allah bai hana ku ku yi musu alheri ba. Na babu talazum, babu wata alaƙa tsakanin wannan abin da muke magana akan sa da kuma kyautata musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya dubo ba Yahudi da ba shi da lafiya. Wannan ba aqida sai gurbata ba.
Dan aqidar su ce ma ta ce ya je ya duba mara lafiya. Saboda haka abin da Ubangiji ya umarce shi ne da shi yayi. Zai karɓi kyautar su, annabi ya karɓi kyautar waɗanda ba musulmi ba, ya karɓi kyautar al-Muqawqis na ba musulmi ba ne, zai ba su kyauta shi ma in ta kama. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mahaifiyar Asma binta Abi Bakar ta zo Madina tana neman yarta ta taimaka mata, ta ce ba za ta yi ba sai ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce da ita sili ummaki, kyautata mahaifiyarki. Saboda dan ka ɗau kyauta ka ba wanda ba musulmi ba laifi ba ne, sai dai idan ka san cewa abin da zaka bashi zai yaki musulunci da shi, to wannan shi zai hana ka bashi. Amma in buƙata ce sa ka taimaka masa, bar Allah cewa ma in kuɗin zakka ma in an kula cewa zai yi amfani wajen jawo hankalinsu a ba su, za su shiga cikin wal ma'allafati qulubuhum. Amma wannan duk bai ci karo da wani abu na addinin ka ba, bai ci karo da komai na aqidar ka ba. Bal mu muna cewa ma inda zai ce maka assalamu alaikum ka amsa masa, wannan ita ce magana mafi rinjaye. Idan suka ce maka assalamu alaikum, kai maka ce assalamu alaikum, ba laifi ba ne. Amma abin da ya shafi taya shi murna akan saban Allah, wannan abu ne wanda kamar kaga wani yana sujjada da gaban gunkinsa kana taya shi murna da wannan abin da yake, bal gara wancan da wannan. Mai sujjada a gaban gunkinsa ya fi sauƙi a gurin Allah akan wanda zai cewa Allah yana da ɗa. Saboda haka akwai bambanci. Musulunci ba wai addini ba ne da shi a nashi addinin ya je abin da yake so, nan shi ya ce ga dama. In ya ce yana taya ka murna ne saboda kai ma ka taya shi murna ce, to da ya aje taya abin ɗinsa. Kuma kai kan gaskiya kake, ba ka shakkar abin da kake kansa gaskiya ne. Don haka dan ya taya ka murna akan abin da yake gaskiya ne, kai kana so ma ya zo ya bi, amma kai ka so ka bi shi? Ba za ka so ka bi shi ba. To amma an je an ɗauko wata fatawa ta wasu ta ina jin ko ta wani malamin Azhar ne wanda yake cewa rashin fahimtar addini ne, rashin waye, rashin sanin nassi ne, kaza kaza, a ce ba za a taya su murna ba bayan ana zaune tare. Ya za ana zaune tare, wani ma dan uwanka ne, wani ma jini ya haɗa kai musulmi shi ba musulmi ba, kuma shi kai naka ya zo ka taya shi murna, kai masa bayani. In lokacin yayi sai kai masa bayani, bal kafin ma lokacin yayi sai ka ce to kada ka ga Kirsimeti ya zo ka ga ban taya ka bayan maka happy Christmas ba. Ni a wajena wani doka ce a addini na, amma ba dan ina da matsala da kai ba, ba ni da wata matsala da kai. Saboda za mu ci gaba da mu'amala mu, amma ka yi man haƙuri ba za ka ji happy Christmas a bakina ba. Sai ya kasa fahimtar ka? Ba zai kasa fahimtar ka ba. A da can ba a ma tunanin haka za ta faru, don lokacin musulunci yana da ƙarfi, amma yanzu da musulmin suka yi rauni, wasu ma har sun kai wato jin kunya ma suke in sun je wani guri su nuna su musulmi ne. Zai canza cigar, sai canza inda zai canza sunansa ma, akwai ma masu canza sunan kada a ɗauka shi musulmi ne. To da duk rauni ne ya kawo haka, amma ba wannan ce koyarwa musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa, ya zauna da waɗanda ba Yahudawa, amma ba a taɓa jin ko sau ɗaya duk yadda aka ruwaito mana yadda yake kyautata musu, ba a taɓa ji ko sau ɗaya ya aika musu wani gaisuwa ta taya murna a bukukuwansu ba. Kuma annabi ba a ce ya hana su ba, annabi ba a ce ya hana Yahudawa yin bukukuwansu a cikin garin Madina, suna yin bukukuwansu in ya zagayo, amma ba a taɓa ji ko sau ɗaya an ce annabi ya aika ma wani ba Yahude ko wani ba Nasare murnar zagayowar abin nan ɗinsa ba. Inda a ce ana hakan da annabi zai yi, ya fi kowa son kyautata ma waɗanda suke yake tare da su, ya fi son kowa zaman lafiya, shi ya zo da addinin zaman lafiya. Saboda haka ba rashin zaman lafiya ba ne don ka kiyaye aƙidarka, kada ka faɗa cikin wani haɗarin da Allah zai kama ka. Ga mutumin da zai yi musu murna, zai taya su murna, idan yana taya su murnar akan saban Allah ne, akan wannan cewa Allah ya wannan kafirci ne. Idan kuma yana taya su murna ne saboda irin wannan hujjojin da muke a faɗa, ana zaune lafiya, ni ba su, ni dai kawai na gaya musu ne don mujamala, nuna musu dai ba wata matsala tsakaninmu, wannan ba za a ce ya kafirta ba, saboda ba dan wannan aƙidar yake taya su murna ba, amma yayi abin da yake saban Allah ne. Saboda haka wannan shine ƙarin bayanin da muka so mu yi, saboda yawanci ana ta tambaya game da wannan. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليرضى عن الأبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها.
Wa yashraba ash-sharbata fayahmaduhu 'alayha. Rawahu Muslim fi sahihihi min hadith Anas radiyallahu anhu. A wani hadisi kamar yadda ya ce Muslim ya rawaito shi daga Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yarda 'anil 'abdi, Allah lalle Allah yana yarda da bawa, an ya'kula al-aklata, ya ci abinci, fa yahmaduhu alaiha, ya gode wa Allah akan wannan abinci, wa yashraba ash-sharbata, ya sha abin sha, fa yahmaduhu alaiha, ya gode wa Allah akan wannan abin sha. A wani hadisi yana nuna ni'imar Allah subhanahu wataala ga bayansa, ya azarta su da abinci, ya azarta su da abin sha, sannan kuma ya sanya su su yi masa godiya akan abin da ya azarta su da shi, sannan kuma ya yarda da su akan haka. Babu shakka babu ni'imar da ta kai wannan. Abincinka da abin shanka duk daga Allah subhanahu wataala suke, shine mai azurtawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Shi ya baka wannan abincin da ka ci, shi ya baka abin sha da ka sha, kyauta ce daga wajensa. Sannan kuma shine ya kinsa maka ka tuna cewa shine mai ni'imtawa, shine mai bayarwa, shine mai halitta. Ka tuna girmansa, ka yi masa godiya akan wannan, sannan kuma ya yarda da kai har ila yau bayan haka. Sauraka ka duba bayan ni'imta ka da yi da ci da sha, sannan kuma ya ni'imta ka da ka yi masa godiya, sannan kuma ya yarda da kai akan da yi masa godiyar da abincin da ka ci, da yi masa godiyar da kai akan abin da ka ci, duk aikinsa ne. To amma duk da haka kuma sai ya biyo ka da lada, ladan ma kuma gani ba, domin yardar Allah ita ce ƙololuwar abin da bawa yake son ya samu. Wa ridwanu min Allah akbar, yarda Allah ce sama da komai. Idan mutum ya samu yarda Allah to ya samu ƙololuwar ni'ima da Allah subhanahu wataala zai masa. An sani a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake faɗar aljanna, bayan Allah subhanahu wataala ya shigar da su aljanna, ya ba su abin da ya ba su na aljanna, sai ya ce akwai wani abin da ban baku ba? Su ce ya Rab, ai ba abin da baka ba mu ba. Alam tubayyid wujuhana, alam tudkhilna aljanna, alam tuzahzihna 'anil nar. Akwai abin da baka yi mana ya Allah? Duka kai mana komai, ka sa fuskokinmu sun yi haske, ka shigar da mu aljanna, ka tsirar da mu daga wuta, to menene baka ba mu? Allah subhanahu wataala ya ce akwai abin da ya rake, uhillu alaikum ridwani fala asqatu alaikum abada, zan saukar muku da yardata har abada ba zan sake fushi da ku ba. Ma'ana wannan ita ce sama da dukkan abin da zai ba su na gidan aljanna, ya ba su yarda. To sai gashi a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa abincin da zaka sa a gaban ka ka ci, ka ce alhamdulillah, zai sa ka samu wannan yarda ta Allah. Ƙololuwar abin da ake so a samu, da wani abu ɗan ƙanƙani wanda shi ma cikin jin daɗin ka ne Allah subhanahu wataala ya sanya maka yardarsa a cikinta. Akwai ni'ima da ta kai wannan? Ubangiji latifun bi ibadi, mai tausayin bayansa ne. Saboda ya ni'imta ka, kuma bayan ni'imar kuma ya biyo ka da wani gagarumin lada, da cinka da shanka duk daga Allah ne. Yau da a ce mutum zai waye gari a ƙungurmin daji ya rasa ruwa da zai sha, ko me ya mallaka a lokacin zai iya bayarwa don ya samu makwarwar ruwa ɗaya da zai sha. Ko menene zai iya bayarwa don a bashi ruwan da zai kai bakinsa, ko da ko makwarwa ɗaya ce. Shi yasa ba ƙaramin ni'ima ba ce Ubangiji subhanahu wataala ya baka cikin sauƙi, ka sha cikin sauƙi. Allah subhanahu wataala da cewa afara'aytum ma tahrithun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un law nasha'u ja'alnahu laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramuna bal nahnu mahrumun. Allah ya ce ba ku ga abin da kuke nomawa ba, ku ne kuka shuka ko ku fi tsirar da shi, ko mu ne masu tsirarwar? Allah ne mai tsirarwa. Law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Da mun ga dama da sai mu mayar da shi ya zama karmami, ku waye gari kuna ta mamaki, inna lamughramun, har ma ku riƙa cewa kai mun dai an dai samu asara ne kawai, bal nahnu mahrumun, a an hana mu ne. Allah subhanahu wa ta'ala afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Ba ku ga ruwan da kuke sha ba, Allah ce ba ku ga ruwan da kuke sha ba, ko kuka saukar da shi daga girgije, ko mu ne masu sakarwar?
Allah ne mai saukarwa. Allah ce da mun ga dama sai mu sanya shi ruwan zartsi ya ƙi shayuwa. To me hana ba za ku gode ba? Falaula tashkurun, me hana ba za ku gode ba? Akwai sanda Abul Abbas ibn Sammak, wani malami ne mai wa'azi shahararre zahid, ya shiga wajen al-Khalifa Harun rashid. San Harun rashid yana cikin manya-manyan khalifofin daular Abbasiya. A zamaninsa ya yi mulki na isa na ƙasaita. Kuma a duk lokacinsa daular Abbasiya tana ji da ƙarfi da arziki da yalwa. Shine wanda ya ga girgije ya biyo ta kansa yake cewa, kai girgije, tafi duk inda zaka je kai ruwa, ina nan harajin ka zai same ni. Wani ya nuna maka ittisa ruqatul islam a lokacinsa, daular musulunci ta faɗaɗa. To duk inda ruwan nan girgijen nan zai je ruwa, to a yankinsa ne, a ƙasarsa ne. Saboda haka harajinsa zai zo ya same shi a inda yake. To wata rana shi wannan Abul Abbas ibn Sammak ya shiga wajensa, sai Haruna Rashid ya sa aka kawo masa ruwan sanyi, sai ya kwankwada ya sha. Sai shi Ibn Sammak sai yake tambayarsa, ya ce da za a hana ka wannan ruwan da ka sha yanzu, za a hana ka shan wannan ruwan, da me kake ganin za ka iya sayan shi? Ma'ana me za ka bayar don ka sayi wannan ruwan a baka ka sha? Ya ce binisfi mulki, zan ba da rabin mulki na, wato wannan duk faɗin ƙasa zan raba ta rabi in bayar don a bani makwarwa ɗaya ta wannan ruwan in sha. Sai ya ce to ka sha ruwanka lafiya. Bayan ya gama sha, ya ce da shi, da za a hana ka fitar da wannan ruwan daga jikinka da ka sha, a hana ka fitsari, me kake ganin za ka bayar domin a baka damar yin ka fitsare shi? Ya ce zan ba da sauran rabin mulkin gaba ɗaya in fitar da fitsarinsa. To shi ne ya ce da shi, inna mulkan qimatu nisfihi sharbatu ma wa qimatu nisfihi baula la yusawi la jadirun an la yatanafasa alayh. Yace mulkin da rabinsa bai fi makwarwa ɗaya ta ruwa ba, darajarsa ba ta fi makwarwa ɗaya ta ruwa ba, rabinsa bai fi fitsari da zai yi na lokaci guda ba, ba abu ne da ya kamata a yi ta gasa, a yi ta takara a kansa ba. To in daidai wannan shine darajarsa, bai fi abin da za ka kwankwada ba kuma ka fi tsarar. Za ka iya haƙura da mulkin gaba ɗaya akan wannan ruwan da za ka sha da wannan fitsarin da za ka yi na lokaci guda. Ashe bai dace a ce a kansa za a riƙa rikici ba. Nan take fashe da kuka. A wancan lokacin masu mulki suna son su riƙa jin irin waɗannan maganganu, saboda me? Saboda suna ƙara faɗakar da su yayin da giyar mulki za ta kwashe su, to irin waɗannan maganganu su za su dawo da su cikin hayyacinsa. Akwai sanda ina jin Abul Attahiya ne ya shiga wajensa, sai ya samu an kawo masa abinci kala-kala, yana cike da farin ciki, ga abinci iri-iri an kawo a gabansa. Sai ya ce da shi, sai ya ce da wannan Abul Attahiya, Abul Attahiya mawaƙi ne, sai ya ce da shi, me za ka faɗa mana don ka ƙara mana farin ciki? Wato ya ba su baitocin waƙa don ya ƙara masa farin cikin da yake ciki. Sai ya ce da shi, ishma badalaka saliman fi dhilli shahiqatil usuri, ish ma badalaka saliman fi dhilli shahiqatil qusuri. Sai ya ce alhasanta fa madha ba'd. Ya ce yi rayuwa yadda kake so, ka rayu yadda kake so a cikin wannan ƙasaitaccen gine-gine, manya-manyan gine-gine na alfarma. Sai ya ce ka kyauta, me kuma za ka ce? Ya ce yus'a alaika bi mashtahaita ladar rawahi wa fil bukuri. Ana kawo maka abinda kuma kake so ka ci ko ka sha da safe da yamma. Ya ce ahsanta fa madha ba'd, ka kyauta, sai kuma me? Sai ya ce fa'idan nufusu ta ƙa'aqa'at fi dhilli hashrajati suduri fa hunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi gururi.
Ce to ranar da kuma rai ta zo karan karama tana ƙoƙarin fita, to a ranar zaka gane cewa ashe a cikin ruɗu kake, a cikin ruɗi kake. Sai fashe da kuka. Sai wazirinsa ana kiran shi Al-Fadl ibn Yahya Al-Barmaki, sai ce da shi, kai ya kirawo ka dan ka sa masa farin ciki, sai kuma ka sa masa baƙin ciki. Sai Haruna Rashid ya ce ƙyale shi, ya same mu cikin makanta ne, saboda haka sai ya yi ƙoƙarin yaye mana ita. Saboda haka sukan so su ji irin wannan domin zai taimaka musu wajen su wannan giyar mulkin da wannan rudanin da ya kewaye da su, su riƙa gane cewa a me suke. Yanzu gashi sun zama sai tarihi, abinda suka yi na alkhairi shine za a riƙa faɗa. Duk wani abu da suka ji na jin daɗi ya tafi, sai dai ka ji labarinsa. Shi yasa Al-Fudail ibn Iyad lokacin da aka ce da shi Haruna Rashid ya rasu, sai ya ce babu wani mutumin da nake jin da akwai yadda zai in ƙara masa shekaru da shi ne, ba don komai ba saboda daga rasuwarsa ne fitintunu suka fara faruwa. Ɗansa Al-Ma'mun yana zuwa sai maka fitinatul khalqil Qur'an, aka fara jarrabar malamai, aka fara kama su ana ɗaure su. Daga nan suka fahimci Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa shi wannan malami hangen nesa, da ya fahimci rayuwar wannan bawan Allah, wannan basarake shine zaman lafiyar musulunci. Yana tafiya shikenan sai fitintunu sai bid'o'i suka kunno kai. A lokacin ne aka yi ta azabtar da su Imam Ahmad ibn Hanbal, sauran malamai, wasu ma aka kashe su, wasu aka ɗaure su, wasu aka hana su abinda aka saba ba su na albashinsu. Baka waɗannan su ne shugabanni waɗanda duniya take tunawa tana alfahari da su. To wannan hadisi yana nuna maka muhimmancin ko kuma falalar godiya ga Allah subhanahu wata'ala yayin da ka ci ko ka sha. Yayin da ka ci, ka ce alhamdulillah, da duk abin da zai zama akwai tahmidi a ciki. Kalmar alhamdu tana kunshe da kirari da yabo, kuma tana kunshe da godiya. Domin kalmar alhamdu tana zama a makofin ashukur, amma kalmar ashukur ba ta zama a makofin alhamdu. Saboda ka fa yahmaduhu alaiha shine yawa Allah godiya, ya masa kirari, ya masa godiya, sannan ya sha abin sha, nan ma yawa Allah subhanahu wata'ala godiya. وقال أبو هريرة: ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإلا تركه. Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kushe abinci ba tun da yake, idan yayi sha'awa ya ci, idan baya so ya bari. Wannan ta'ada ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma aba Rasulullahi ta'aman. Ta'aman anan duk abin da za a ci da abin da ma za a sha ya shiga ciki. Abin da za a sha shi ma ana kiran shi ta'aman, faman lam yat'amhu fa innahu minni. Allah ya kirawo abin sha da ta'am. Saboda a nan ya shiga ciki. Ma aba Rasulullahi ta'aman ay wala sharaba. Annabi bai taba aibanta abinci ko abin sha ba. Malamai suka ce ana nufin almubah, ana nufin abincin da yake na halal, amma abin da ba na halal ba annabi zai kushe shi. Duk kuma abin da ba na halal ba kowa ma ya kamata ya kushe shi, amma abinci da yake na halal ne annabi baya aibanta shi. Suka ce aibantawa anan shine idan an kawo masa abinci ya riƙa mita, ka gishiri yayi yawa, kai yayi tsami, kai yayi kaza, irin dai da muka saba da musamman da mata za su kawo abinci, kai abincin nan gishiri yayi yawa, ɗauke shi. Wannan shine aka ce annabi baya yi. In an kawo masa abu, in ya je yayi masa ya ci, in bai masa ba sai ya bari. Amma wani lokaci su kuma matan an bari ba su yi shiru ba, sai sun matsa, sai ka faɗi me yasa ka bari. To wannan matsawar shi zai sa kai kuma ka faɗi. Amma annabi baya idan ya ga yana so sai ya ci, in baya so kuma shikenan, ba zai ta kushewa abin ba, ba zai ta faɗar ni wannan abu in na ci shi kaza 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 kaza.
Lokacin da aka zo gabansa aka ci damo, naman damo gasasshe, ai bai ci ba. Aka tambaye shi yake cewa na samu mutane na ba sa cin sa, saboda haka ni ma sai na ji ba na son sa. Shikenan, amma bai hana a ci ba ko bai nuna kushe shi ba. Wa an wahshiyin anna unasan qalu ya rasulullah inna na'kulu wa la nashba. Qala fala'allakum taftariquna? Qalu na'am. Qala fajtami'u ala ta'amikum wadhkuru isma Allah ta'ala yubarak lakum fihi. An karbo daga Wahshi, shine Wahshi ibn Harb al-Habashi radiyallahu anhu, anna nasan, wasu mutane, qalu, sun ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna na'kulu wa la nashba, mu mukan ci abinci amma sai mu kasa ƙoshi. Qala, sai manzon Allah ce fala allakum taftariquna, ko dai kuna rarrabuwa, kowa ya ci nashi. Qalu na'am, suka ce eh ƙwarai. Qala fajtami'u ala ta'amikum, sai ce to ku haɗu ku ci abincin ku tare. Wadhkuru ismallahi tabara wadhkuru ismallahi ta'ala, ku ambaci sunan Allah, yubarak lakum fihi, za a sanya muku albarka a cikinsa. A wannan hadisin kamar da kuga daga Wahshi ibn Harb. Wahshi ibn Harb shine Wahshi wanda ya kashe Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga cikin bayi da suke garin Makka na Bani Naufal, bawa ne na Tu'aima ibn Adi ibn al-Khiyar. Kusa a yaƙin Uhudu, a yaƙin Badar aka kashe Tu'aima, shi mai gidansa kenan. Saboda haka sai wasu daga cikin danginsa sun ce Mut'im ibn Jubair shi ya ce ya nemi haka, ko wasu daga cikin dai dangi cewa ya kashe musu Hamza. To kuma shi maharbi ne na gasken gaske, maharbi ne da wahala ya harba kibiyarsa ko ya jefa mashinsa ba tare da ya samu target ɗinsa ba. To lokacin kafiri ne ba musulmi ba, kuma an masa alkawarin za a yanta shi, cewa in ya kashe Hamza fa huwa hur. To kuma babu abin da ya fi bauta zafi, sannan ba musulmi ba ne bare ya san girman abin da zai yi. Saboda haka ya shigo filin daga ranar Uhud, babu wani abu da yake zuciyarsa ko a ransa illa ya ga Hamza ya kashe shi. Shi wanda ita ce kawai buƙatar da ta kawo shi. Kuma Allah subhanahu wataala da yake ya rubuta wa Sayyidina Hamza zai yi shahada a wannan guri, sai ya ba wa shi wannan Wahshi dama ya hango Hamza radiyallahu ta'ala anhu a tsakiyar fage yana ta artabu da maza. Saboda ya koma gefe ya saitinsa da abin nan ɗinsa, mashinsa, ya jefa masa, ya same shi a abin nan, ba a zuciya ba, ya same shi a marasa, sai da ya fito ta baya. To sannan ya koma Makka ya ci gaba da zama har lokacin da musulunci ya ƙarfi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka da yaƙi, sai ya gudu Ta'if. To can lokacin da shekara ta 9, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta karɓar baƙi daga garuruwa suna zuwa suna musulunta, shekarar da ake cewa amul wufud, shekara ta 9. To kuma lokacin ya ji labarin cewa yana daga cikin halin manzo sallallahu alaihi wasallama duk manzanni waɗanda suke yan aiki ba ya taɓa su. Saboda haka sai shi ma sai ya shiga cikin wannan tawaga, ya je ya nuna wanda za Allah cewa shi ma ya musulunta. To da ya zo aka ce da Annabi cewa wannan shine Wahshi wanda ya kashe Hamza. To wasu ruwayoyin suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya aka ya bashi labari, ya bashi labarin duk abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in istata'ta an tughayyiba wajhaka anni faf'al. Idan dai har zaka iya in daina ganin ka to ka bace min da gani. Saboda sanda ya gan shi abin zai ta taso masa. To daga lokacin baya yadda su haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yayi ta buya har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Musailama a lokacin shi kuma ya fito da da'awar annabta cewa shi ma annabi ne kuma yana son a raba ƙasa a bashi tashi.
Ya sa da yawa mutane suka yi ridda suka bi shi a matsayin shi manza, shi annabi ne, ya zo ya sauke musu rabin salloli, ya shafe musu zakka, ya yi kaza. To a daidai lokacin ya ce to yanzu nake ganin zan yi wani abin da zai kankare min wancan abu ne. Sauraka sai ya fita yaƙin da Sayyidina Abubakar ya tura domin a yaƙi Musailama, kuma ya yi sa'a shi ma ya samu dama a kansa ya kashe shi. To shi ne yake cewa qataltu khairan nasi wa qataltu sharran nasi, na kashe mafi alkhairin mutane shine Hamza, na kuma kashe mafi sharransu shine Musailama. To yana da hadisai dan ruwaito a cikin kutubu sita, duka hadisansa guda biyu ne, wannan ne na ɗaya daga cikinsu. To shine yake cewa anna nasan qalu ya rasulullah, wasu suka ce wasu mutane sun ce ya manzon Allah. Ibnu Hajar ya ce to shi da annabi ya ce ya bace masa da gani aka ya je daga annabi. Ba ta lazimi zai iya bacewa annabi da gani, amma kuma wataƙila ya iya fakewa inda zai ji maganganunsa ba tare da ya bari annabi ya gan shi ba. Zai kuma iya zama ruwaya yi daga wasu daga cikin sahabbai, ya kasance mursalus sahabi ne. Mursalus sahabi ba shi da wata illa. Sahabi ya ji daga jin sahabi, ko da bai faɗa maka cewa daga sahabin da ya ji ba, ba ka da wata matsala, saboda duk sahabbai adalai ne, ko ka san waye ko baka san waye ba. Shi yasa zamu ga Aisha radiyallahu anha tana ruwayar bad'ul wahyi, yadda aka fara yi wa manzon Allah wahayi da yadda suka yi da Khadija da waye da sauransu. Ba lokacin tana ina, tana yan mitsitsiya, amma kuma gashi tana ba labarin wani abin da lokacin ba ta yi wayen da za ta riske shi ba. Tabbas jin labarin ta daga wurin wani sahabi, ko kaga Anas ibn Malik ya ruwaito mana hadisin Isra'i. Isra'i a Makka aka yi shi, Anas ibn Malik kuma lokacin da Annabi ya hijira aka yi shugaban Annabi yana da shekara 10. To ire-iren wannan, ko ga hadisai da yawa na Abu Huraira yana ba da wasu labarai da zai zo wanda suka kasance kafin lokacin zai musulunta ba sai a shekara ta 7 bayan hijira. Saboda haka waɗannan su ake kira marasilus sahaba, abinda sahabbai suke gaya wa 'yan uwansu sahabbai. To ba dole ne sai ya ce maka sahabi wane ya gaya mun ba. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa sashin mu yana gaya wa sashi hadisi, sashin mu ba yi wa sashi ƙarya, wato ba ma yi wa sashi junan mu ƙarya. To irin wannan ne. Saboda ka shi ma Wahshi tana yi wa a gurin wani sahabin ya ci, amma ba lalle ya faɗi kowa ya shi ba. Anna nasan qalu, wasu mutane suka ce ya Rasulullah, muna cin abinci amma ba ma ƙoshi, mi ta ci mi ta ci amma sai mu tashi da an jima sai mu ji yunwa, ba ƙoshi, ba albarka. Sai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala'allakum taftariqun, ko kuna rarrabuwa ne kowa ya ci nashi. Qalu na'am, suka ce eh haka fa muke yi. Ba laifi suka yi ba dan sun ci kowa daban-daban, laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Ba laifi bane ku ci tare ko ku ci daban-daban, ba a haramta ba. To amma anan wata matsala ce suke kuka da ita, annabi yake so ya gaya musu in suna so su magance ta ga wata hanyar za su magance ta, shine su riƙa haɗawa suna ci a kwano ɗaya. Yayin da za su haɗa su ci a kwano ɗaya, ana buƙatar kowa zai yi bismillah. Ta haka albarkar wannan bismillah da kowa zai yi, sai ga abincin ya yi albarka shi ma, albarkar bismillah da kowa zai yi. Shi yasa wasu malamai suka ce ba haɗuwarsu ba ce za ta samar da abin da ake buƙata na gamsarwa, a bismillah da za su yi, ambatan Allah da za su yi. Shi yasa ya ce fajtami'u ala ta'amikum wadhkuru ismallahi ta'ala, ku haɗu wajen cin abincinku kuma ku ambaci Allah. To ambatan Allah ɗin shi zai sa haɗuwar taku ta zama ta albarka. Amma da za ku haɗu kuma kowa ya ci gaba da loma babu wanda ya ambaci Allah, da za ku ci gaba da za ku haɗu kuku dubu, in zai yiwu ku haɗu akan abinci ɗaya kuna ci amma ba ku ambaci sunan Allah ba, duk haɗuwar ku ta banza ce, ba za ta yi tasiri ba. Ashe ba haɗuwar ba ce mai tasirin, a ambatan Allah subhanahu wata'ala da za ku yi a ciki.
In wani ya manta, wani yana tunawa, wani wani yayi, in ta wani ta fito da ikhlasi ba ikhlasi, ta wani za ta fito da ikhlasi, wato zai yi ta tun daga zuci. To wannan shine abinda ake buƙata. Wannan hadisi, sanadin wannan hadisi, Wahshi ibn Harb an abihi an jaddihi. Wannan shine sanin Wahshi ibn Harb an abihi an jaddihi. Wato akwai Wahshi ibn Harb, shi ne jika, akwai babansa Harb ibn Wahshi, sai kuma Wahshi ibn Harb. An fahimta? Duk sunansu dai haka yi ta tafiya. Shi ya sa wa ɗansa sunan babansa. Shi wannan Wahshi ɗin wanda muka yi magana a kansa, ya haifi ɗa sai ya sa masa sunan babansa Harb. Shi kuma Harb da ya haifi ɗa sai ya sa wa sunan babansa shi ma Wahshi. Kaga sai ya zama me? Wahshi ɗan Harb ɗan Wahshi ɗan Harb. Ko? To haka sanadin sai yake: Wahshi ibn Harb an abihi an jaddi, daga Wahshi jika zuwa ga Wahshi kaka. Yawwa, an fahimta ko? Wannan shi ne sanadin. Wannan yana nuna maka cewa wato duk daga a yadda tarihin sa ya taso, amma ya tarbiyyanci gidansa, gidan ilimi ne, har ruwaya suke yi. Har ruwaya suke yi an abihi an jaddihi. Ma'ana duk malamai ne, sun damu da hadisin manzo Allah, suna yi wa junan su ruwaya. Saboda haka rayuwarsu ta albarka. To shi Wahshi ibn Harb al-Hafid layyinul hadith, wurin malaman hadisi yana da rauni. Abuhu kuma shine Harb ibn Wahshi majhul, ba a san shi ba. Amma hadisin yana da shawahid. Hadisin akwai hadisai da yawa da suka zo suka karfafe shi, suka tabbatar da cewa hadisin ingantacce ne. A ciki akwai hadisin Jabir wanda Abu Ya'la da Tabarani a Kitabul Al-Jam al-Awsat da Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, a Shu'abul Iman suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna ahabba at-ta'ami ila Allah ma kathurat alayhi al-aidi. Inna ahabba at-ta'ami ila Allah ma kathurat alayhi al-aidi." Mafi soyuwar abinci gurin Allah shine wanda hannaye suka yi yawa a kansa, wato wanda aka haɗu a kansa lokacin da ake ci. To wannan ya fi kowanne albarka. Hadisi ne hasan. Sheikh Nasiruddin Albani ya kashi kan silsilar sahiha, hadisi na 895. Sannan akwai hadisin Umar ibn al-Khattab, yana cikin Sunan Ibn Majah. Annabi yake cewa: "Kulu jami'an wala tatafarraqu fa innal barakata ma'al jama'a. Kulu jami'an wala tatafarraqu fa innal barakata ma'al jama'a." Ku ci gaba ɗaya, kada ku rarrabu, domin albarka tana tare da jama'a, tana tare da jama'a. Ya ce: "Fa ta'amul wahid yakfi al-ithnayn wa ta'amul ithnayn yakfi al-arba'a." Nabi ce abincin mutum ɗaya zai ishi abincin mutum biyu, abin da mutum ɗaya zai ishi mutum biyu, abincin mutum biyu zai ishi mutum huɗu. Sanadinsa yana da rauni, amma shi ma za ka iya cewa hasanun ne bi shawahidi. Akwai hadisin Anas, yana cikin Musnad Imam Ahmad, sanadinsa sahihi ne. Anas yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yujma lahu ghada'un wala asha'un min khubzin wala lahm illa ala dafaf. Ba a taɓa haɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abincin dare ko abincin rana ba ya ci shi kaɗai, abin min khubzin wa laham, na gurasa da nono, ya ci shi ɗaya, sai tare da jama'a. Sun da za a haɗa masa abinci da rana ko da dare, to zai ci tare da jama'a. Wannan yana cikin Musnad Imam Ahmad, sanadinsa wanda yake sahihi. Akwai hadisin Anas da yake cikin Makarimul Akhlaq na Al-Kharaiti, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya'kulu wahdahu, manzo Allah baya ci shi kadai. To waɗannan hadisan duka suna tabbatar da wannan ruwaya ta Wahshi ibn Harb radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
وعن معاذ رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل أو شرب فقال: الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. قال الترمذي: حديث حسن. Daga Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: man akala aw shariba, Wannan au shariba haka take a cikin littattafan, a cikin usul, kwafi-kwafi na shi wannan littafi Alwabilus Sayyib. Haka kuma ta zo a cikin asalin littafin ko kuma tushen littafin, shine Alkalimut Tayyib, ya zo da au shariba. Amma duka ruwayoyin da duka waɗanda suka ruwaito hadisin, kamar nan ya faɗi Tirmizi, bayan Tirmizi Abu Dawud ya ruwaito shi, man akala ta'aman, babu au shariba. Man akala ta'aman faqala alhamdulillahi alladhi at'amani, babu kalmar au shariba a ciki. A haka ma a azkar, wanda shine asalin littafin Kalkalimut Tayyib na Sheikhul Islam, shi ma babu au shariba. Man akala ta'aman haka ya zo a ciki, man akala ta'aman faqala alhamdulillah. Haka au shariba ɗin nan babu ita a cikin ruwayar. Duk da dai wato kamar yadda muka faɗa, shan ma zai shiga ciki, ko mutum ya sha ruwa ko ya ci abinci da zai iya faɗa wannan addu'a. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am. Mutumin da ya ci abinci sai ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da ni wannan abinci, wa razaqanihi, ya azurta ni shi, min ghairi haulin minni, ba tare da dubara ta ba, wala quwwa, ba tare da ƙarfi na ba. Wafira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa. Tirmidhi ya ce hadithun hasan. Abin da yake cikin Tirmidhi hadithun hasanun gharib, hadisi ne hasan gharib, ma'ana isnadinsa ɗaya ne. A cikin salsalarsa akwai wani da ake kira Abu Marhum Abdurrahim ibn Maimun, wanda shi kuma su daga cikin malamai kamar Ibn Ma'in ya raunana shi. To Ibn Ma'in da wani sun raunana shi Abu Marhum da yake cikin salsalar hadisin. Amma Imamun Nasa'i, Abu Marhum ba Marhum, Imamun Nasa'i yana cewa la ba'sa bihi, la ba'sa bihi. Ibn Hibban ya kawo shi a cikin Kitabu Thiqat, littafin sana amintattun malamai. Don haka wasu daga cikin malamai suka hassana hadisin, kamar Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, da cewa hasan wataƙila yana nufin bi shawahidihi. Hakanan Ibn Hajar a cikin littafin Nata'ijul Afkar ya abin nan, ya shi nan ma ya ce hadisi ne hasan. Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ya hassana hadisin, duba da cewa shi wannan Abu Marhum an samu daga cikin malamai waɗanda suka kamar Nasa'i ya abin nan, amma dai magabata mutum biyu na iya tuna Yahya ibn Ma'in ya raunana shi, ban iya tuna na biyun ko Ahmad ne sun raunana shi. To amma Nasa'i shi ya wathaka shi, Ibn Hajar ya ce saduqun. Kila wannan shi yasa Albani ya hassana hadisin, gabaninsa Ibn Hajar, gabaninsa Tirmidhi. Al-Hakim a cikin Mustadrak ya sahaha hadisin. Hakim ya ce sahihi ne, duk da cewa Zahabi bai goyi bayansa ba. Abinda hadisin ya kunsa dai shine sigar godiya ga Allah, kamar yadda ya zo a can hadisin baya da muka karanta, hadisin Anas, inna Allah la yarda lil abd an ya'kula al-aklata fa yahmadu Allah 'alayha wa yashraba ash-sharbata fa yahmaduhu 'alayha, cewa Allah yana yarda da bawa ya ci abinci ya gode masa akai. To ta ya zai yi godiyar? Daga cikin irin hanyoyin godewa Allah din ko lafazan godewa Allah din akwai wannan, ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am, godiya ta tabbata ga Allah da ya ciyar da ni wannan abincin, wa razaqanihi, ya azarta ni shi, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba da dabara ta ba, ba da ƙarfi na ba. Wato dabara ta da ƙarfi na ba su suka bani ba, Allah subhanahu wataala shi ya ga dama ya bani, da ya ga dama zai iya hana ni duk ƙarfi na, duk wayo na, duk dabara ta, amma Ubangiji subhanahu wataala shi ya ciyar da ni. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi yake ciyarwa babu mai ciyar da shi. To wanda zai faɗi wannan bayan ya ci abinci ya gama, ya yi bismillah da farko, da ya gama kuma sai ya faɗi wannan addu'a, Annabi ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa.
Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha طعامه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. رواه أبو داود والترمذي. Daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya gama cin abincinsa sai ya ce: "Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi at'amana, wanda ya ciyar da mu, wa saqana, ya shayar da mu, wa ja'alana muslimina, ya kuma sanya mu musulmi. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi mai rauni ne. A cikin salsalarsa akwai Isma'il ibn Rabah. Isma'il ibn Rabah yana da abin nan, hadisin sa muttarib ne, kuma wani hadisin ya ruwaito shi ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci ya ce an abihi an Abi Sa'id al-Khudri, wani lokaci an rajulin an Abi Sa'id al-Khudri, wani lokaci an ibni akhi Abi Sa'id al-Khudri an Abi Sa'id al-Khudri. Sannan kuma ga shi kansa majhul ne, ba a san shi ko waye shi ba. Sauraka wannan yasa malamai suka raunana hadisin. Don haka hadisi ne mai rauni, malamai da yawa sun raunana hadisin. Zahabi ya raunana shi, Ibn Muflih a cikin Al'adab shar'iyya, Ibn al-Qattan a cikin Bayan al-Wahm wal Iham ya raunana hadisin, shi kansa Ibn Hajar a cikin Tahdhib at-Tahdhib ya raunana hadisin, duk da cewa a cikin littafin Nata'ijul Afkar ya ce hadisi ne hasan, amma dai a cikin Tahdhib at-Tahdhib ya raunana shi, kuma wannan shine shi ita ce magana ta daidai. Hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. Wadda haka waɗanda suka inganta sun wadatar a babin. Kuma kamar shi ma ya fi shahara a bakin mutane, alhamdulillah da ta'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Ni ban san me yasa ba mu mun fi sanin mai raunin. Ba alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Mutane ba san wannan sai ba. To kuma wannan shine mai ingancin, wannan mai rauni ne gaskiya.
Bayan zuwa Hisnul Muslim, wannan din yana shahara shi ma.
Wanne kenan? Bayan zuwan sai Hisnul Muslim ko? To da ina ko tsinto wancan?
Wajen sa tufafi ma akwai shigen.
Wancan ba. Amma a sa tufafi ba bai ba wani abu da ya inganta. In ka ji karatunmu na Hisnul Muslim. وذكر النسائي الرجل خدم النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يسمع النبي صلى الله عليه وسلم إذا قرب إليه طعامه. إمام النسائي أتكل لتافن السنن الكبرى يا أنبتي حديثي daga wani mutum da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. A wata riwaya khadama Annabi sallallahu alaihi wasallam 8 sinin aw 9 sinin. Ya yi wa Annabi hidima shekara 9 ko 10 ko 9. Ba a faɗi sunan shi ba, duk hanyoyin da suka ruwaito hadisin babu wanda ya ambaci sunansa. Anas ibn Malik ya yi wa Annabi hidima amma shekara 10 ne, wannan kuma cewa ake shekara 8. Wata ruwaya ta ce 9, amma yawanci sun fi faɗar 8. Shekara 8 yana yi wa manzo Allah hidima. To ko mu san sunan shi ko mu san sunan shi ba dai sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tabbata sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a gurin mu musulmi abintacce ne. Allah ya riga ya wanke dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu da shakkar ko mutum ɗaya, ko mu san sunan shi ko kan mu san sunan shi, wannan duk ba zai cutar ba. Wahalar ta dai ka fahimci Annabi sahabi ne. To wannan tunda har aka ce khadaman nabiyya sallallahu alaihi wasallam, to sahabbantaka ta kare anan. Har ma yayi wa Annabi hidima, ba kawai zuwa ya ga Annabi ya tafi ba, ko zuwa ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gaisa ya juya ya tafi, ya zama sahabi daga ran nan, ba kuma wanda ya sai taɓa shi. To balle kuma yayi wa Annabi hidima ta tsawon shekara 8. Saboda haka wannan ya gama samun albarkar duniya da lahira. To shine yaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa annahu kana yasma'u annabi sallallahu alaihi wasallam idza qurriba ilayhi ta'amuhu yaqulu bismillah. Ce ya ji manzo Allah duk sanda aka kawo masa abinci zai ci sai ya ce bismillah. Kamar yadda na gaya muku duk hadisan da muka karanta a wannan babin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda za ku ji an ce ya ce bismillahir rahmanir rahim. Iya dai bismillah. To wannan ita ce sunna, baka fi sanin Annabi bismillah ba. Saboda bismillah dai baki in ya saba kuma wani abu ne daban, Lokaci baki ya saba da ce bismillah ya zarci, amma dai sunna din shine bismillah. Ka koma hadisan duk da muka karanta a baya, za ga dai iya wannan take zuwa, ko kuma akwai inda muka ce bismillahir rahmanir rahim? Babu. To wannan shine abin da ya zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda aka kawo masa abinci ya ƙulu bismillah, da sunan Allah. Wa idza faraga min ta'amihi, in ya gama cin abincinsa sai ya ce Allahumma at'amta wa saqaita wa aghnaita wa aqnaita wa hadaita wajtabaita falakal hamdu ala ma ataita. Ya ce ya Allah, ka ciyar, ka shayar, ka wadatar, ka yalwata, ka shiryar, ka zaɓa, falakal hamdu ala ma ataita, to godiya ta tabbata gare ka bisa duk abin da ka bayar. Wani hadisi ne tabbatacce, hadisi ne hasan, wasu daga cikin malamai sun inganta shi. Imam Ahmad ya fitar da shi bayan Nasa'i a cikin Sunan Kubra, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, haka na Ibn Sunni a cikin littafin Amalul Yawm wal Laila, haka nan Abu Shaykh a cikin Akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nawawi ya hassana shi, haka nan Al-Iraqi ya hassana hadisin, hadisi ne hasan. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda aka kawo masa abinci yakan fara da bismillah. Bayan ya gama cin abinci kuma yakan yi wannan addu'a: ya Ubangiji, at'amta, ya Allah, at'amta, ka ciyar, wa saqaita, ka shayar, wa aghnaita, ka wadatar, wa aqnaita, ka abin nan, ka yalwata. Cikin Suratul Najm, wa huwa aghna wa aqna, aghna wa aqna. To shine na aghnaita wa aqnaita. Aghnaita, ka wadatar, aqnaita kuma ka yalwata, ka ba da abin ayalwace, wa hadaita, ka kuma shiryar zuwa ga gaskiya, zuwa ga musulunci, wajtabaita, kuma ka zaɓi wanda ka ga dama ka zaɓe shi, falakal hamdu ala ma ataita, godiya ta tabbata gare ka bisa abin da ka bayar. Wa fi Sahih al-Bukhari an Abi Umamah radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza rufi'a ma'idatuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka ɗauke kaɓakinsa, ya gama cin abinci aka ɗauke kaɓakin, ƙala, yakan ce alhamdulillahi, alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fihi, ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Ce rabbana ko rabbuna, ya halatta rabbuna, wasu ma sun ce ya halatta rabbina, ya zama tafi ne akan badal ne na alhamdulillahi ismul jalala. Rabbana kuma zai zama ko dai mansubun ne alal ikhtisas al-madh, wato amdahuka rabbana, ko kuma ya zama alal nida, ya rabbana. Rabbuna kuma zai zama anta rabbuna, zai zama khabar ne li mubtada'in mahdhuf. Alhamdulillahi hamdan kathiran, in ya gama cin abinci yakan ce godiya ta tabbata ga Allah kathiran tayyiban, godiya mai yawa mai kyau, mubarakan fihi, mai albarka a cikinsa, ghaira makfiyin, ba wanda zai isar ba, wala muwadda'in, ko wanda za a bari, wala mustaghnan anhu, ko wanda za a wadatu gabarinsa. Rabbana, ya ubangijinmu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan faɗi ita ma wannan addu'ar yayin da ya gama cin abinci. Wannan ma yana fassara maka hadisin Anas na farko, fa ya'kulu al-aklata fa yahmaduhu alaiha. To alhamdu din ga wani lafazi daga cikin lafuzza, duk kuma wanda mutum ya faɗa daga cikin wannan ya zo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mafi ƙarancin abin da mutum zai faɗa ya ce alhamdulillah, shi mafi ƙarancin abin da za ka faɗa bayan ka gama cin abinci, ka ce alhamdulillah. Dan kuma kana so ka zo da lafazin da yake cikakke na sunna, sai ka zo da ɗaya daga cikin waɗannan lafuzza. In ka zo da wannan, to ka samu wato koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.